Alan Waƙa ya bayyana dalilin da ya hana shi wa Sarki Sunusi Lamido Sunusi waƙa lokacin da yake sarkin Kano. Fitaccen mawaƙin nan da ya shahara wajen yin waƙoƙin faɗakarwa da kuma yi wa sarakuna da manyan mutane waƙa, wato Aminu Dilladan Abubakar, wanda aka fi sani da Alan Waƙa, ya bayyana dalilin da ya sa bai taɓa yi wa Sarki Sunusi Lamido Sunusi waƙa ba a lokacin da yake kan kujerar sarautar Kano har zuwa lokacin murabus ɗinsa. Mawaƙi Alan Waƙar ya yi wannan bayanin ne a yayin wata hirar da ya yi da jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon a cikin zauren ta na ganin keke da keke a salon zube ban ƙwarya ta da take yi da jarumai da mawaƙan masana'antar Kannywood, wadda yayin hirar tasu ne ta jefo wa Ala tambaya kan dalilin da ya sa aka ce ya ci alwashin ba zai taɓa yi wa Sarki Sunusi Lamiɗon waƙa ba, kuma akan ya yi masa waƙa gwara ma daina waƙar gaba ɗaya har abada kuwa. Nan ko basaraken mawaƙin bai yi wata wata ba, cikin mamaki shi ma ya tara Hadiza Gabon ɗin da tashi wata tambayar, yana mai cewa:
A a a a.
Why?
Yanzu su waye suka faɗa? Ke kika faɗa ko mutane ko jita jita kike ji?
Jita-jita a gari.
To ai mutane dama ba a raba su da jita jita, amma a Sarki Sunusi na ma taɓa yi masa waƙa a lokacin yana ɗan majan Kano. Lokacin yana ɗan majan Kano. Ɗan majan Kano na Kanawa, Sunusi Lamido Sunusi shine taken waƙa. Kin gani ba ni da wani grudges da shi. Akwai wata, kamar misali kanwar mahaifinsa ce ko kuma eh haka ne, ana ce mata Gwaggwa Mariya. Muna tare da ita a hukumar Ado da Sau. Ita kiran ta sa na yi waƙar ɗan maji. Saboda kin ga babu wannan. Illa iyaka dai duniya ta san da Ado Bayero, kuma a lokacin ni ban taɓa haɗuwa da Sunusi ba, Sarki Sunusi. Kuma ba mu saba ba. Gaskiya ban ma taɓa ganin sa ba. Dan ni sanda na taɓa ganin sa na haɗu ni da shi sai lokacin da ake yin taron Kano da masu ita, irin aka yi wata gayya gaba ɗaya, su Bashir Tofa aka yi taro har da su ya yake da suna su ɗan tata, su ɗan gote, kowa dai su buwa aka haɗu. Shi ma ya zo ana taron ana neman mafitar Kano. To a lokacin da je na gaishe shi, shine sanda na taɓa haɗuwa da shi. To bani da wani sabo da shi. Wanda na fi saba da shi a cikin 'ya'yan sarki shine Aminu Ado Bayero. Sannan kowa duniya ta shaida haka, duk inda zamu je mu yi taro kuma da shi muke zuwa mu yi taro. Ke ma ina jin zaki iya shaida 2013, 2014, 2015, 2016 duka da shi muka yi taro a cikin tafiyar ranar mawaƙan Hausa.
Hausa.
Kuma shi uba ne a cikin tafiya, kuma akwai foundation da na creative, shi yana daga cikin patrons. To uban gidana ne. Na ne. To shi ina mai fatan ya zama sarki. Kin ga in a ce voting ake yi, ƙuri'a ta za ta faɗa kan Aminu Ado. Shi na saba da shi, shi duk abin da zan yi yana zuwa a ciki.
Haka.
To kuma da bai samu sarki ba, wanda duk Allah ya ba sarki shine sarkin Kano.
Haka.
Kamar mu ba ma gadon kujerar sarauta a Kano. To menene duk wanda Allah ya ba sarki za ka yi gaba da shi? To sanda aka Allah ya ba wa Sunusi sarki, Aminu Ado Bayero shine wanda duniya ta shaida cewa ɗan sarki na farko da ya miƙa wuya. Kuma ya bi shi har ma ya canja masa sarauta, ya ba shi wambai. Yana sarkin dawakin tsakar gida, ya ba shi wamban Kano. Saboda haka ya ci gaba da kuma bin sa a matsayin wambai, yana baya yana faɗuwa yana gaishe shi a matsayin sarki. To wanda yake mai gidana, uban gidana ya bi, to ina sauran, an ce limami ya bi, kuma ina sauran mamu?
Gaskiya.
To saboda haka amma sanda aka yi mutuwa ta sanda Ado Bayero ya riga mu gidan gaskiya, muna da pen mu al'ummar Kano duka mun saba shi muka tashi. Duk mutum iri na da yan shekarun shekara 50 abin da ya kasa ya san bai san wani sarki da tsarin sarauta ba sai na Ado Bayero. To mutuwar ta taɓa mu sosai. To ba mutuwa ba ce, tunda ni a garin Kano nake, abin ya shafe ni. Ba abu ba ne wanda za a yi shi kuma gobe in yi murna. Waƙa ba za ta yi ba. To saboda haka inda zan yi waƙa in taya sarki sai bayan wani lokaci, amma ba a cikin mawaƙan murna ba.
Haka.
Kin ga wannan ma gap ɗin da aka bayar sai bawa wani mawaƙi fitacce daga cikin mu dama, kuma idan da a lokacin ni zan yi, ni ake jira in yi, to da zan yi ni sai da ta zo da tausayi, ba za ta ba da abin da ake da Amma
Haka. Haka.
Amma Allah ya yi waƙarsa ta fito, kuma daga wannan waƙar ya yi cida, kin ga ya zama ya kai matakin da yake kai. Don a cikin tana daga cikin waƙoƙin da suka daga darajarsa. To alhamdulillah kuma waƙa ta karɓu, amma ni ɗin a lokacin waƙar da na yi ta mutuwar na yi. To amma da an aka bar abu ya je sai aka canja magana irin wannan jita-jita da ke faɗa.
Haka.
Ni ba wanda kuma ya ce zo kai wasu waƙa.
Hakanan kuma mawaƙi Alan Waƙar ya bayyana rabe-rabe da rukunan mutanen da ake yi waƙa zuwa gida uku, waɗanda duk wanda aka ji muryar mawaƙi musamman kamar shi yana yi wa waƙa, to ba shakka yana cikin waɗannan rukunai guda uku ɗin ne. Dan shi dai kam a ɓangarensa, ko gobe Sarki Sunusi ya fito daga ɗaya daga cikin rukunan nan guda uku, babu abin da zai hana shi ta ƙarƙarewa ya rangaɗa masa waƙa.
Kuma waƙa mu muna yi abu uku ne.
To.
Da wanda kake so, da wanda yake so, da wanda zai saya.
Haka.
Akwai wanda kai ne kake ra'ayi bai ma sani ba. Kamar Sardauna ni 1967 ba a haife ni ba. 73 aka haife ni. 67 ya rasu. Amma sai gashi ina masa waƙa har album. Ban san ko ɗaya daga cikin 'ya'yansa ba. Sai gashi ina masa waƙa. Kin ga wanda nake so kenan. To akwai wanda kuma kasuwa ce, kamfani gare shi, ko siyasa zai yi, ko a'a sarauta aka bashi, yana son Ala ya masa waƙa, zai ce to Ala ina so a mun waƙa ta kalle kaza ta kalle kaza. Kin ga wannan wanda zai saya kenan, ya mai da ita sana'a.
Haka.
So sai kuma wanda kake so, sai wanda yake so. Kamar yanzu sarki ya ce, misali Sarkin Gombe, kwanan nan na yi masa waƙa guda biyu da ya tata aka yi ba zan samu damar zuwa ba. Ina da taro na launching book da aka yi na Professor Sa'idu Muhammad Gusau. To ba zan samu damar zuwa ba, amma muna da kyakkyawar alaƙa da Sarki Usmanu, mahaifin wannan sarkin na yanzu. Sun ce to ainihin gidana ne, inda har sarki yana da buƙatar in je in taya shi murna, to shikenan sarki yana so. Sarki yana so, ni ma kuma dama ina so, dan gida ne. Yanzu waƙoƙi guda biyu ne, ni ma ban taɓa zuwa na zauna da shi ba, amma ina ta yin waƙa ba wanda ya sa ni. To haka yake, in kana so kuma ka kai matsayinka ya kai, to zan maka. Ko yanzu Sunusi ya ce Ala ina so ka min waƙa, me zai hana na maka?
Haka.
Ba abin da zai hana na maka. Ai na ambace shi cikin waƙoƙin Sarkin Zazzau. Ai ba wani ga waƙoƙin Sarkin Zazzau. Ai ba wani gaba, ina kai ina gaba da sarki, ko wanda Allah ya ɗaga darajarsa, ko wanda ya fika.
Haka.
Ai shi uba ne har abada, kuma sarki ne. Sarki har abada sarki ne, kamar da ake cewa soja soja ne har abada, ko har abada, ko once a soldier always, To once a king always a king.
always a soldier. Haka.
Saboda ka sarki ne, sai dai kawai mara gafaka. Akwai sarakuna masu gafaka, akwai sarakuna kuma wanda ba su da gafaka.
A ɗaya ɓangaren kuma abokiyar tattaunawar Alan Waƙar, wato Hadiza Aliyu Gabon, ta yi amfani da wannan damar wajen yi wa mawaƙin tambaya kan gaskiyar lamari game da sakin kafatanin matansa guda uku da ya taɓa yi a wani lokaci can baya. Akan wannan ma ga amsar da Alan ya bawa Gabon ɗin, wadda ya fara da yi mata tambayar wadda ya ce hakan kafin ya kai gaba ta amsar ma.
An ce ni ma ji na yi. Ka taɓa rabuwa da matarka dukkansu?
Eh.
Ka zauna kai kaɗai.
To dukkan su sunan malam.
Me yayi zafi?
Matan su sunan duka. Kin ce dukkan su wasu su ɗauka. Wataƙila matar ɗaya ce, wataƙila biyu ne, wataƙila uku ne.
Eh to.
Ni mata na huɗu ne.
To.
Kuma duk ina tare da su. Kuma na taɓa yin aure na yi saki. Wanda kuma halas ne, wani abu ne halastacce a shari'a. Shari'ar da ta halasta a yi aure, ta halasta a yi saki. Amma a bisa ƙa'idoji na addinin musulunci. Zamantakewa kuke yi, idan zamantakewan nan za ta kai zuwa ga haramci da shiga wuta, to rabuwa ita ce mafi alkhairi. Da wasu suna kawo wani hadisi cewa abghadul halal ilallahi at-talaq, wasu ma sun ce bai inganta ba, dan bai yi kama da siffar Allah ba a ce wai gashi ya ce ku yi abu kuma amma baya so. So to saboda haka ne ban yarda da wannan hadisin ba, amma dai na san abin da ya sunnanta aure ko ya halasta aure ko ya wajabta aure, to kuma akwai dalilan da suke haramtawa. Saki a cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Husaini wanda har take ma ake masa da ma'abota saki. Saboda yawanci saki yana zama da duk wanda zaka zauna da shi wanda ba zai bi Allah ba, zaka iya rabuwa da shi, ko kuma wanda zai dora ka akan tafarkin da zaka iya halaka, zaka iya rabuwa da shi, da dalilai masu yawa. Manzon sallallahu alaihi ya saki mata sun kai alal akalla guda biyu. Guda biyu a iya ilimi. Akwai matar da abaras ya bayyana tare da ita, akwai matar da kuma ta nemi tsari da shi. Kishiyoyi ne ma suka zugo ta makircin mata, suka ce me yafi so dan an gama manzo Allah yana girmama mata, ta ce kawai ta yi ta'awizi ta nemi tsari da shi. Yace to kin nemi tsari da mafi tsarkin halitta kaza kaza maza tsarkin halitta kaza kaza maza Allah ya sake ta. Saboda to in annabi yayi saki ɗaya biyu, to waye ala? Saboda haka akwai zamantakewa, akwai rabuwa. Amma ni yanzu ina tare da mata na huɗu, akwai rabuwa. Amma ni yanzu ina tare da mata na huɗu rini, yanzu ma na san suna ji na a wannan talk show din da ake yi albarka.
To jama'a.